Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan ku da jimirin kasancewa tare da mu a cikin littafinmu na Dangantakar Zuci. A shirin da ya gabata mun dakata ne a inda Raihana take tunanin akwai abin da za ta gaya wa Rayyan wanda zai sanya shi janye ƙudurinsa ba tare da ya shirya ba. A nan muka dakata, yanzu kuwa za mu ɗora. Cikin nutsuwa ta ce da shi, "Yaya Rayyan, duk duniya ka fi kowa sanin alaƙar mu da Rumana. Ina son sanin yaya za ka yi da Rumana idan har za ka aure ni. Me za ka ce da Ummu da Abba? Yaya za ka yi da Amir? Idan kuma ni ɗin ba na son ka fa, me kuma kake so na gaya wa duniya?" Murmushi sosai Rayyan ɗin ya dinga yi har ta saki baki tana kallon sa, sannan daga bisani ya tsaye da idon shi akan ta. "Raihana, ke ya ce ta Ummu da Abba kamar yadda ni da Rumana muke 'ya'ya a gunsu. Ina mai tabbatar yadda suke farin ciki da tarayyata da Rumana haka za su yi yayin tarayyata da ke. Ke ma 'yarsu ce, rainansu ce. Amir kuwa ina tunanin kin manta cewa ni na kawo shi, ni na haɗa shi da ke, ni na baki shi. To a yanzu kuma na ce na fasa, saboda ni na fi cancanta da ke. Hakanan ke kika fi cancanta da ni. Ba zan cuci kaina ba, ina kallo a ɗauki ko a ƙwace abu mai ƙima da daraja daga hannuna. Hannun karɓa hannun maidawa. Mutanen duniya kuwa magana aikinsu ce, walau ka yi mai kyau ko mummuna, babu wanda ke iya musu ko da Allah mahaliccinmu ya yi abu sai sun yi magana a kai. So ya rage ga kai ɗan adam, ka yi kawai abin da ya dace a lokacin da ya dace, ka toshe kunnuwanka daga dukkan wasu ƙananun maganganu ko gutsuri-tsoma ta mutane. Ya yi shiru yana sake kallonta tare da mai da numfashi, wannan karan cikin sanyi da nutsuwa ya ce da ita, "Raihana, na ce miki bana son Rumana? Ko na gaya miki na fasa auren Rumana? Kin mance na gaya miki cewa ni Rayyan mijin mace huɗu ne? Bayan ke da Rumana ina da ikon sake auren wasu matan har guda biyu." Ya ƙara shi maganar cikin sigar tambaya. Ita ma nata idanun na kan shi, wani abu mai kama da kishi ta ji ya tokare mata wuya, sai ta ji hawaye na son ɓalle mata, inda ta yi namijin ƙoƙarin maida shi. Kai ta shiga kaɗawa, babu shakka Rayyan ya wuce duk tunaninta, ya yi nisa wanda ya sanya baya ko waiwaye bare ya ji kira. Matsowa ya sake yi sosai gabanta har tana jiyo hutun ƙamshin turarensa, ya narkar da idonsa cikin nata tare da yin ƙasa da zazzakar muryarsa ya sake kiran sunanta. Kiran da ya haddasa tashin duk wata tsiga ta jikinta. "Ina son ki Raihata. Ina jin wani irin so na daban kuma na musamman tattare da ke, irin wanda ban taɓa jin irin nau'insa ba. Raiha, ki bani dama don Allah, ki ban damar da zan mallake ku ke da Rumana baki ɗaya. In zaunar da ku ƙarƙashin inuwata, in ba ku kulawa bisa adalci da amana. Ki bani dama in sanar da Rumana da kaina. Na tabbatar da cewa yawan ƙaunar da take miki ba za ta bata damar da za ta bijire wa zaman ku tare ba. Raihana, na tabbatar da cewa shakku kike cikin san da nake miki, saboda kina ganin Rumana na fara so, da Rumana nake soyayya, da ita aka sanya mana rana. Raihana, ban yaba, ban taɓa zaton zan tsinci zuciyata cikin irin soyayyar da take miki a yanzu ba. Komai namu Raihana iri ɗaya ne. Ra'ayinmu, halayenmu da zaɓinmu duka sun zo ɗaya. Me zai hana ki ba wa zukatanmu damar da za su rayu tare, su more wadacen da suka yi da juna?" A hankali ta ware idanunta a kansa wanda suka yi jazur, wanda a da suke a lumshe, tana dab da gazawa kan yadda yake dafa ta da kalamansa. Ta kusa gaza jurewa ne, tana jin idan ta bashi dama ta hanyar ci gaba da sauraron sa, zuciyarta ba za ta iya ɗaukar nauyin kalamansa ba. Zai maida ta ne ruwa tsindin cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ruwan da bata fatan ya taɓa ta ko kaɗan, don ta riga ta sani babu ta yadda za a yi tana cikin hankalinta ta iya haɗa inuwar aure guda ƙarƙashin jagorancin namiji guda ita da sisin ta muddin ranta kuwa. Kai ta sake kaɗawa a sanyaye, dab take da sake sakin wani kukan. "Ka yi mana adalci yaya Rayyan, ka yi wa kanka adalci. Ke ma ki yi wa kanki adalci Raihana. Kanki ya kamata ki fara yi wa adalci kafin kowa." Ya faɗa cikin alamu da suke nuna cewa ya fita daga hanyar lallashi ya fara hasala. "Ko kin san tun da muka fara wannan maganar har yau biki taɓa buɗe baki kin ce ba na son ka ba Rayyan, zuciyata ba ta son ka, don haka ba zan iya auren ka ba. Magana ɗaya kike, Rumana, Rumana, Rumana dai. Ke ba mutum bace, Rumana ce kawai mutum. Ke baki da zuciya a gangar jikinki, Rumana ɗaya ke da zuciya?" Idanunta da suka ƙara girma ta sake warewa a kansa, zuciyarta na wani irin bugu tamkar mai shirin yin tsalle ta yo waje. Cikin wata iriyar sarƙaƙƙiyar murya ta ce, "Don me ba zan kira Rumana ba? Don me ba zan kira 'yar uwata ba? 'Yar uwata mai son farin ciki na." Idan shi cikin nata ya ce, "Oke, kin amince wa kanki kina son Rayyan?
Rumana ce shamaki tsakanin soyayya ta da taki? So take ta gaya mishi maganar kai tsaye ba tare da shayi ba, ta yadda za ta shige shi. Amma ta san bata isa ta furta masa ba muddin idanun shi na cikin nata. Saboda haka ta janye ƙwayar idonta sannan ta ce, ba na son Rayyan so na soyayya, ba na son ka yaya Rayyan, so nake maka na uwantaka ba na soyayya ba. Sai kuma ta dawo da idon nata kansa. Kai, ko da ina son ka Rayyan, na sadaukarwa da Rumana soyayyar, saboda har abada ba zan iya shiga tsakanin Rumana da farin cikinta ba. Ƙaunar da ke tsakanina da ita ta siya mata komai, babu abin da ba zan iya sadaukar mata ba, ciki kuwa har da kai yaya Rayyan. Saboda har abada ba zan iya shiga tsakanin Rumana da farin cikinta ba. Ƙaunar da ke tsakanina da ita ta siya mata komai, babu abin da ba zan iya sadaukar mata ba, ciki kuwa har da kai yaya Rayyan. Ta ƙara shi maganar hawaye na layi kan kuncinta saboda wani irin ɗaci da ke tasowa daga ƙasan zuciyarta har ya zuwa saman harshenta na sadaukar da abin da bata taɓa son wani abu daban cikin rayuwarta kamar shi ba. Abin da ta so shi tun tana mitsitsiyarta, abin da ta so shi tun bata san darajarsa ba, abin da ta so shi tun bata san wacece ita ba. Ta so shi a lokacin da take tunanin tsoronsa take, ta so shi kuma a lokacin da take zaton shirme take, ta kuma so shi a lokacin da take zaton ‘yar uwarta take tayawa son shi. Idanunsa da suka soma sauya launin ja kaɗai zaka kalla su gaya maka me yake wakana cikin zuciyarsa. Da yake namijin duniya ne, maimakon ta ga tsananin ɓacin ransa sai ta ga ya jingina na makarin kujerar da yake kai, sannan ya lumshe idonsa. Siririn murmushi ke fita bisa fuskarsa, shi kaɗai ya san azabar da yake fuskanta cikin zuciyarsa. So yake yayi kulin kansa da kansa, bai son yayi magana cikin halin da yake ciki. Kimanin minti 5 sannan ya ɗaga hannun shi, murya can ƙasa ya ce, tashi ki tafi Raihana, tashi ki tafi. Izinin tafiyar take so ya batan, amma bata san me ya hana ta tashin ba. Maimakon hakan sai ta cure guri guda ta saki wani kuka mai ratsa zuciya. Ji take kamar ta fidda zuciyarta ta yi wurgi da ita ko ta huta da jin abin da take ji din. Tana jin tamkar zuciyarta bai ta mata adalci ba da ta ci gaba da nacin Rayyan din tsawon shekaru, ta kasa mancewa da Rayyan. Sallamar Rumana cikin falon shi ya tsinke wa Raihana duk wata jijiya ta jikinta. Ganin babu wanda ya amsa mata a cikinsu ya sanya ta yin mamaki. Rayyan da yana jingine jikin kujera, idanunsa a rufe kamar mai barci. Raihana kuma na gefe guda kanta haɗe da gwiwa. Sai ta rasa gurin wa za ta nufa, wa kuma za ta tambayi me ke faruwa tsakaninsu. Cikin sa'a Rayyan ɗin ya buɗe idanun shi, sai dai duba ɗaya ya mata ya maida idanunsa ya rufe. Duka baya son ganin su a gabansa a halin da yake ciki yanzu. Yayi tur da soyayya. Ashe da gaske babu abin da ke cikin ta face takura, kunci da raunana zukata. Da gaske dama babu farin ciki cikin ta. Abin da ya hana shi kula kusan kowace mace kenan, saboda a gaban idanun shi soyayya ta dinga ɗiban karan mahaukaciya da abokan karatunsa. Har dariya yake musu ya ce su suka cusa kansu. Ya karkatar da hankalinsa kan idan ya dawo gida yana da matar da ke son sa zai aura, wato Rumana. Ashe ɗan adam bai gujewa jarrabarsa, baya kuma taɓa gujewa ƙaddararsa. Ganin haka ya sanya ta ƙarasawa gaban Raihana tana dafa kanta. Ni same ku sisi? Cikin muryar kuka ta ce, kaina Rumana, kaina. Ɗauke ta ku bar ɗakin nan don nima ta goga min ciwon, ya faɗa still idanunsa suna rufe. Dama ai kai ka gayyato mu, in ji Rumana tana taimakawa Raihana suka fice daga ɗakin, tana mata sannu da jimamin dawowar ciwon kan tare da gaya mata ta bar kukan mana. Ta rasa wani raki Raihanan ta koyo da take ta yi wa ciwon kai kuka haka. Tausayinsu ne duka su ukun ya kama ta. Tabbas dukkansu suna cikin jarabawar su. Shi kam duk yadda ka so guje masa sai dai idan bai kama ka ko ya kama ka ɗin ba. Idanunta ta rufe bayan ta sha Panadol guda biyu da Rumana ta bata, tana mai baiwa kanta ƙwarin gwiwa, tana ji a ranta cewa ya kamata ta zama jaruma, bai kamata ba ta ci gaba da kukan da babu mafita, bai kamata ta bari damuwa ta ruguza rayuwarta ba. Abu mafi muhimmanci, gab suke da fara jarabawa wanda daga ita za su tafi aji na gaba. Idan har ta ci gaba da dawwamar wa ranta damuwa, to babu shakka za ta samu faɗuwa ne, za ta bi babu ba wan babu ƙanin. Ganin ta rufe ido ya sanya Rumana tafiya gadonta ta kintsa, ita ma ta kwanta. Ga zatanta bacci ne ya ɗauke Raihana. Abinda bata sani ba shine ko kaɗan babu alamun bacci tattare da ita, ko marmarin yin sama ba ta yi. Ganin yadda dare ya nausa ba bacci babu alamunsa ya sanya ta miƙewa, tunawa da ta yi da ayar nan da Allah yake cewa ku saurara, da ambatan Allah kawai zukata ke samun nutsuwa. Toilet ta shiga a daddafa ta ɗaura alwala, sannan ta fito ta shimfiɗa abin sallah. Ba za ta iya tsayuwar sallah ba saboda jiri-jiri da take ji, saboda haka ta fidda Qur'ani cikin ma'ajiyar littafansa ta soma karatu can ƙasa yadda ba za ta tashi Rumana ba. Tana yi tana sharar hawaye har sai da ta ji ta gaji, zuciyarta ta yi sanyi sosai sannan ta rufe. Ta daɗe Sosai tana addu'a har sai da bacci ya rinjayi idanuwanta sannan ta kwanta. Cikin kwanakin duka ta yi duk wani ƙoƙari na kawar wa kanta damuwar da take ciki, ta samu nasara bakin gwargwado, kasancewar shi kansa Rayyan ɗin ba ganin shi take ba. Ta yi ƙoƙarin toshe duk wata kafa da za ta haɗa ta da shi, hatta da wayar ta kusan koyaushe a kashe take don kada saƙo ko kiran sa ya shigo. Sai dai ko da ta buɗe ɗin ba ta samun ɗaya cikin biyun abin da take tunani. Sosai walwalarta ta ragu, haka kuma ta ɗan faɗa kaɗan, sai dai duka babu wanda ya kawo komai, kasancewar cikin jarabawa suke kuma sun riga sun santa da naci da kwakwar karatu. Ba ta da wani sukuni idan suka fara jarabawa har sai sun kammala ta fita da kyakkyawan sakamako. Cikin nasara da taimakon addu'a ta kammala jarabawarta, Rumana kuma guda ɗaya ta rage musu har zuwa lokacin bata kuma sanya Rayyan cikin idonta ba. Ganin zaman hutun kawai za su fara ya sanya ta fara shirin tafiya Maiduguri tun da sati guda ya rage a fara bikin Falmata. Sannan a gefe guda tana ganin wannan dama ce da za ta sake nisanta kanta da ruɗanin da take ciki. Ta sanar da Abba, tuni ya fara mata shirin tafiyar, wanda ya riga da ya saba daga shi har Daɗi Dalhatu. Yau ji suke kamar Bukar na raye, basu bar yi wa ahalinsa komai ba. Duk lokacin da za su Maidugurin ba sa gajiya da tafiya da hidima mai yawa. Ƙauracewar da yi wa cikin gidan baki ɗaya yayi ta ne don ya samu sassauci, ita ma ya bata damar samun sassauci cikin zuciyarta. Bai karaya ba ko da na sakan ɗaya, yana jin nasara na biye da shi ko ba daɗe ko ba jima, duk da yakan ji zafin kalmar ƙi da ta ambata masa, amma ya ɗauki hakan a matsayin wata barazana ce kawai wadda bata ɗaɗa shi da ƙasa ba. Ba zai yiwu su tafi tare da Rumana ba saboda jarabawar ta guda ɗaya da bata rubuta ba, wadda za ta rubuta ta ne ana yi gobe za a fara bikin. Sun yanke cewa ranar da ta gama za ta taho, tunda ƙarfe 9 ne zuwa 11 sun fito. Ana ya gobe Raihanan za ta tafi, Rumana ta mata rakiya gidansu gun Daɗi Dalhatu ta yi masa sallama. Awwalu ne ya kai su, haka suka dawo but ɗin motar ɗauke da saƙonnin da za a kai wa ummin ta Fanna. Yana ƙoƙarin shigewa cikin gidan Raihana ta hango shi. Bayansa kawai ta gano yana sanye da ƙananan kaya da takalmi rufaffe irin na maza saye a ƙafarsa. Gashin kansa irin na fulanin buzaye ya kwanta har ƙeyarsa, hannun shi ɗauke da jakar ofis da alamu dawowarsa kenan daga ofis ɗin, dan ta ji hutun zafi na fita daga motarsa. Ko bata kalli fuskarsa ba ta san yayi kyau, dan babu suturar da zai sanya bata karɓe shi ba. Shiru ta yi bata nuna ta gan shi ba, kamar yadda ta fuskanci Rumana bata gan shi ba, dan bata son ta janyo musu shi. Tana ɗaki tana haɗa kayan nata jifa jifa tunaninsa na faɗo mata, tana ƙirga yawan kwanakin da ta ɗauka rabon da ta gan shi. Wani lokaci ta kwaɓi kanta, wani lokaci ta ja tsaki, har sai da Rumana ta dube ta. Lafiya kike sisi? Sai ta saki murmushi tana jefar da rigar hannunta. Lafiya ƙalau. Me ke goyin to? Bana son in tafi ne ni kaɗai na barki. Tafiyar ba za ta yi min daɗi ba. Da gaske haka maganar take har cikin zuciyarta. Sai Rumanan ta murmushi ta rausayar da kanta. To ya za a yi? Duka Dr. Buba ne ya jawo mana. Da tuni tare za mu tafi. Amma kada ki damu, nan da kwana 6 kacal zan biyo bayan ki. Suka saki murmushi tare. Sammakon fita yayi saboda wasu baƙi da kamfanin su zai yi. Ita ɗin ma ƙarfe 8 ta gama shirinta. Tana falo ɗin Abba suna sallama, kuɗi masu yawa ya miƙa mata. Ga wannan ki kai wa su Fannan ki gaishe su da kyau, wannan kuma ya sake miƙa mata wasu, ki riƙe hannunki saboda sha'anin biki. Duk wani abu da Kanuri ke yi kada ki yarda a barki a baya, ke ma ki yi ki saje da su, kin ji? Ya ƙara shi maganar cikin barkwanci. Abban ba baya ba ne gun barkwanci da jan iyali a jiki, babu muhallin cewa ba za ta karɓa ba, domin kuwa ba ta so ya ji ta maishe shi bare, ma'ana ba ta ɗauke shi matsayin mahaifinta ba. Godiya ta masa mai tarin yawa, tana sake jin ƙaunar su da ganin girma da kima da mutuncinsu cikin idanunta. Hakika babu abin da ya kai abota da mutanen ƙwarai daɗi. Gashi dai abban su baya doron ƙasa, amma har yau suna cin ribar alaƙa da aka gina ta domin Allah. Har yau suna kula da ɗaukar nauyin iyalansa tamkar yana raye. Aboki na gari babu shakka riba ce duniya da lahira. Allah ka ci gaba da haɗa mu da masu son mu domin Allah, ta ci gaba da faɗa cikin ranta ganin irin yadda ta cika but ɗin motar da ke ɗauke da kaya kala-kala, duka tsarabar Daɗi Dalhatu da Abba ne, baya ga kuɗi masu yawa da suka dinƙa mata. Lokacin da Awal ke ƙoƙarin tada motar, ta kai idanunta sashen da yake aje motarsa, wayan bata nan, hakan ke alamta mata mamallakinta ne baya nan. Ta rufe idanunta a hankali, wani abu mai cike da rauni na kewaye zuciyar tata. Baya kaɗan ta tuno, wato duk lokacin da za ta Maiduguri ita kaɗai ko da Rumana ko da Ummu ne shi ke ɗaukar su ya kai su har tasha idan ta kama ta tashar za su tafi. Baya tafiya sai yayi ta tsokanar su da zai yi misin ɗinsu, har sai motar su ta ɗaga zai ya dawo gida cike da kewa, haka shi ke komawa ɗaukar su.
Bayan doguwar tafiya da suka sha, cikin ikon Allah suka shigo garin na Maiduguri lafiya ƙalau, kamar koyaushe gidan kakanninta take sauka. Ummin nata ma na can gidan saboda ta zo kenan, ba za ta koma gidan da take aure ba sai bayan an kammala bikin. Wannan karan gidan akwai jama'a, 'yan uwa ba laifi, kasancewar gida ne mai girma da yalwa. A nan aka yanke za a gabatar da taron bikin. Gida ne fat fat, wani fat ɗin ma babu kowa a ciki. Tana falon tsohuwa Hajja Yakura, kakarsu, wanda yake makeke ne mai ɗauke da ɗakuna har biyar. ‘Yan uwa duka na ciki ana ta murna da ganin juna. Family ne mai cike da haɗin kai da ƙaunar juna, don haka kusan yawanci ‘yan matan familin waɗanda duka duka age mate ɗin Raihana ne, shekaru da kuma matakin karatu ma baki ɗaya suna gidan suna ta shirye-shiryen biki, suna da wayewa daidai gwargwado, don dukansu suna makarantun gaba da secondary, baya ga ilimin addinin Islama da suke da shi. Lallai kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Bata bar cikin ‘yan uwan nata ba, suna ta hira ana ta tsokanar ta saboda yadda yaren nasu ya so barin harshen ta, dan ba komai take iya ganewa ko mayarwa ba. Baba ganin shi ya fi takura mata. Abokin wasanta ne, abban shi ɗan gidan ne. Dare suka raba bayan sun keɓe ita da umminta. Sosai take jin wani farin ciki na ratsa ta. Duk wani ɓacin rai da kunci da yayi saura cikin zuciyarta ya dinga ƙaura da karanta. Lallai uwa ba wasa bace, uwa maba da mama. Allah ka ji ƙan iyayen wanda suka rasu, namu kuma ka daɗe su da lafiya da nisan kwana mai amfani, ka sa su yi kyakkyawan ƙarshe. Ummin ta dube ta ta ce, wato su abbanki ba su gajiya da hidima dai ko da yaushe. Shekaru kusan 10 amma har yau ba su mance da Abubakar ba. Allah ya saka musu da alkhairi, ya ba su ladan abin da suke aikatawa duniya da lahira. Murmushi Raihana kawai take yi ta amsa mata da amin. Kiran Ruma ne ya shigo wayarta. To sai suka sha hira, take gaya mata ashe bata gaya wa yaran yadda za ta fafi ba. Awo, na manta ne sisi. Ai kam ni dai ba ruwana. Dan ya nuna ɓacin ransa sosai. Wani zancen daban ta soko mata don kawar da wancan. Bata daɗe da ajiye wayar Rumana ba kiran Amir ya shigo. Katsewa ta yi ta yi wa mamanta sallama ta tafi ɗakin 'yan matan don sai ta fi sakewa a can. Sosai Amir ke jin daɗin yadda yake ganin sauyi tattare da Raihana. Takan sake da shi yanzu ta amsa wayar shi, duk da har yanzu bai sami yadda yake burin samu daga gare ta ɗin ba. Ta sake sosai cikin danginta, ta mance da duk wata ƙura da ta baro a baya. Da ita aka ci gaba da shirye-shiryen biki, inda ta fidda kuɗi cikin kuɗin da Abba ya bata ta yi duk wata siyayya irin ta bikinsu wadda za ta sa ta ta saje da 'yan uwanta. Ita ma ta fito a barbariyar asali. Kitso aka yi mata mai kyau irin wanda ake wa 'yan matan Kanuri a al'adance, kamar yadda aka yi wa sauran 'yan matan. Haka nan aka yi mata jallallansu mai kyau wanda ya sake ƙawata fatarta. Sai take jin ta a kanurinta sosai, musamman idan ta waiga ko ina ta ganta cikin 'yan uwan nata, tabbas gida da daɗi yake. Ranar da Rumanan ta taso ta kira ta a waya ta sanar mata. Da kanta ta shirya zuwa ɗaukar ta ita da Siyama da Najuwa, wasu cousin ɗinta da za su tafi zuwa ɗaya. Tun daga tasha suka ɗauko ta cikin motar Baba Gana, gwanin hira sai ya samu abokiyar yi, cike da raha suka iso gida. Suna zaune a ɗakin su biyu, Rumana na cin abinci tare da huce gajiyar tafiya ta dubi Raihana. Dube ki sisi, wallahi kin koma kanurin ki sak. Dariya Raihana tai, ke ma jira nake ki huta, nan da an jima zan sa a mai da ke. Don har irin kitson nan sai an miki. Dariyar ita ma tai, tana shirin yin magana wayarta ta fara ringin. Murmushi ya wadaci fuskar ta, kana ta tsame hannunta daga abincin ta jingina da kujera ta ɗaga kiran. Ranka ya daɗe, kamar ka san cewa kana raina, in ji Rumana. Ba ko tambaya Raihana ta san cewa Rayyan ne, ta kuma san hirarsu da tsawo, saboda haka ta miƙe ta kwashe sauran tarkacen kayan da Rumana ta gama amfani da su ta fice a ɗakin. Washe gari ya kama ranar ɗaurin aure ne, ƙarfe 2 na rana za a ɗaura saboda dangin angon daga Damaturu za su zo. Ankon shadda kafatanin 'yan matan suka yi sea green, ba ƙaramin kyau 'yan matan Kanuran suka yi ba, wanda Rumana da Raihana tuni suka saje cikinsu. Babu abin da ke tashi sai yaran Kanuri. Fat guda suka ware 'yan matan amarya suna ciki suna harkokinsu. Muhsin jikan gidan wanda ba za ya wuce shekara 10 ba ya shigo ya ce Raihana da Rumana su zo, in ji Hajja Yakura. Rumana kam ba sa nan an samu kafa. Ta ba Aishatu wato cousin ɗin Raihana gidansu za ta ɗebo kayanta na dinner ɗin anjima. Dan Rumanan ta ce ba za ta zauna ba, gwara ta ga gari. Tafiya mabuɗin ilimi ce. Ankon shaddar ne ita ma a jikinta, sai dai ɗinkin buba ne iya gwiwa da zaninta. Rigar ta fita a jikinta sosai. Ta soke ɗaurin ɗan kwalinta, kitson da aka yi mata ya fito. Ba wata tazara ba ce tsakanin fat ɗin Hajja Yakura da nasu ba. Sa'annan sashen babu yawaitar zirga-zirga saboda can bayan gidan suke. Don haka haka ta fice abin ta kai tsaye. A ɗan tsakar gidan Hajja Yakura ma ba mutane sosai, gwaggwanninta ne ta yi musu sannu ta wuce. Sallama ta yi sannan ta ɗaga labulen ƙofar ɗakin. Hajja Yakura ce kaɗai zaune a falon nata, ita ma sanye take da shadda.
Baƙa da bulu irin ta asalin bare-bare wadda ta sha aiki ta mata kyau sosai. Hakanan tsufanta ya ɓuya. Tsokanar Hajiya Kura da ta yi niyyar yi ce ta koma ciki sakamakon turaren da ya sheƙa da sheƙa. Babu ɓata lokaci kuma idanunta suka sauka a kansa. Tuni dama nashi idanun na kanta tun sanda ta nufo ɓangaren jikinsa ya bashi. Rayyan ne zaune yake gaban Hajiya Kuran abinsa tamkar shi ma ɗaya ne daga cikin jikokinta, duk da kusan haka suka ɗauke shi. Sanye yake da farar shadda ƙal mai azabar kyau da ɗaukar ido, riga 'yar ciki da wando har da babbar riga. Dukkansu sun sha aiki ash colour, hular kansa, safa da agogo kuma duka ash colour, har da sau ciki da ta gani a bakin ƙofa. Gazatanta wani baƙon Hajiya Kura ta na daban, ya zuba kyau wanda faɗarsa ma ɓata baki ne. Tamkar wani kyakkyawan Balarabe da ya ari kayan Hausawa ya sanya. Idanunta ta janye, tana jin wata fargaba da zulumi na maye gurbin nutsuwa da kwanciyar hankalin da ta ɗan samu. Wani zullo zuciyarta ta fara yi mata, ƙafafunta suka yi sanyi tamkar an doke su. Cike da dakiya ta saki labulen ta ƙaraso cikin ɗakin. Har yau bai daina kallon ta ba. Ji yake ba zai iya janye idanunsa daga kanta ba. Wani irin kyau ya ga ta yi masa. Tsohon tsumin santa da yake zaton raguwarsa ya fara dawo masa sabo fil ya soma taso masa. Komai nata mai sanyi ne kamar yadda halayyarta take. Tabbas haka yake. Gani Hajja, ga ki kuma baki ga yayanku ba ne? Murmushin yaƙe ta saki tare da zama kusa da ita. Ki bari na zauna mana tsohuwa. Sannu da zuwa yayin Rayyan. Ya hanya, an iso lafiya, ya mutanen gidan? Rankwashi Hajiya Kura ta sakar mata ka tana faɗin. Jimin saunar yarinya, sai ka ce 'yar jarida, haka kana wanke saukar baƙi da tambayoyi. Murmushi ya saki yana duban ɗan ƙaramin bakin Raihana da ta sake tsuke shi tare da ya mutse fuska alamun ta ji zafin rankwashin. Bar ta Hajja, wata gajiyar take son tara min da waɗannan tarin tambayoyin bayan wadda ke cikina ko? Eh, tsabar iya shashanci ne ai, cewar Hajiya Kura. Idanunsa ya lumshe ya buɗe su, har yau idanun shi na kanta, ita kuma ta ki dubansa don so take su rabu lafiya ba tare da ya haddasa ma zuciyarta komai ba. Komai lafiya lau Raihata. Yanayin yadda ya fidda sautin sunan ya sanya ta ɗaga kai ta dube shi, ya kashe mata idon shi ɗaya. To fa abin da take gudu sai da ya faru. Tuni aika wa zuciya da gangar jikinta wani irin dafi da ya zare mata dukka wata laka ta jikinta. Tashin farko ƙasa ce da kanta tana jinjina shu'umancin Rayyan ɗin, tana jin tamkar da biye mata irin wannan kallon. Hajiya Kura ta mata umarnin ta bashi masauki sannan ta zo ta karɓar masa abinci. Tamkar ta zura da gudu su neme ta su rasa haka ta ji. Tabbas idan bata yi wasa ba sai Rayyan ya fama mata ciwonta, amma ya ta iya, ba shi yiwuwa ta bijirewa umarnin Hajjan tunda ba ta da wata hujja da sata bata. Sai lokacin take da ta sanin banin Ruma na tabi Aishatu, da tuni ta janye jikinta ta barta da shi su karata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shirinmu na gaba don jin ci gaban wannan turka-turka da cakwakiya. Wai shin ya za ta kaya? Ya al'amarin zai kasance ne? Amsar wannan tambaya tana cikin ƙarashen littafin Dangantakar Zuci. Ku ci gaba da jimirin kasancewa tare da mu don samun amsoshin dukkanin tambayoyi.